Ya tara mana wannan guri a irin wannan wata mai sirri, watan haihuwar manzon Allah. Ba na nufin tsawaita insha Allah. A taƙaice za mu yi saboda maulidai da suke gaban mu da yawa. Abubuwan da zan yi jan hankali a kai ni ma zan tura ne kafin in ya samu mu faɗi kuɗa ɗaya a kan lamarin sai da ɗin, saboda ya zama mana mun riƙe mun yi koyi. Yana da kyau ɗan maulidi, tunda yanzu malam Magaji ya ba da shawarwari dangane da iyaye. Kuma MC Sheikh Malam Kabiru, sakataren samarin Tijjaniya na jihar Kano gaba ɗaya, ga babba babanmu ko maganin kukanmu, Dakta Malam Karamu Ɗan Dije, wanda ka gaishe ka saurare shi kana da wani ɗan ƙaramin hawan jini daga nan ma ga Sheikh Malam Khalifa a na shi Malam da ɗan dire, ga Malam Kaka. To a gurguje dai kada cinye lokacin nawa saboda minti 10 na ɗaukar wa kaina insha Allah. Kuma na ci da yawa, saura minti 7. Malam Magaji ya kira a kan iyaye. Kimsa wa ‘'ya'yansu ƙaunar manzon Allah. Malam Kabir ya yi ta'alimi. To ni kuma akan da maulidi, su kansu masu haɗa maulidin. Su kansu masu haɗa maulidi ya kamata mu jaddada jan hankali, dama muna yi. Mu muna yin jan hankali ga matasa maza da mata masu haɗa maulidi. Kuma koyi da manzon Allah ne faɗin gaskiya ko a karan kanka. Domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Makasudin maulidi ne gaya wa al'umma manzon Allah kimar manzon Allah da soyayya ga manzon Allah da biyayya ga manzon Allah. Saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Allah ya kawo harfin tabi'i ya rantse kuma ya ce a cikin lamarin manzon Allah akwai koyi, amma ga wanda yake son Allah, ga wanda yake son sakamakon gidan lahira, kuma wanda yake ambatan Allah da yawa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo in shar'iyya, ya kawo jawabin shar'i, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi manzon Allah za ku shirya. Allah ya gaya manzon Allah da a Qur'ani, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Uku ka gaya musu ya Rasulullahi, matakar kun kasance kuna son Allah ta ku bi ni, Allah zai so ku. To saboda haka makarantar maulidi makaranta ce ta take koyar da sabta guda ɗaya a lamarin annabi, saboda da an samu matsala a lamarin manzon Allah an faɗi duniya da lahira. To mu ƴan maulidi ya kamata? Akwai maulidin da za a zauna a karanta da lahira, a karanta da lahira, abin da ya sau a tashi ko kwana kuma aka yi bani ko shiriniya ko alburda ko diwani ko makamancin irin haka. Akwai maulidi na haɗaka na malamai da sha'irai, a gabatar da sha'iri, a gabatar da malami mai jawabi. To babban abin da muke nema yin shiru, wannan ita ce babbar matsalar ga maulidi, ba sa yin shiru. Ana jan ayar Qur'ani kana surutu, yana surutu, wannan kuskure ne babba. Annabi baya magana a ƙasar zuciya, saboda koyi da annabi gaya wa al'umma gaskiya, ko suna so ko ba sa so, ko za ta musu daɗi ko ba za ta musu daɗi ba. Idan lokacin magani ne yana harrakawa, shi wannan harrakawa yake so ko a tafa masa ko amshi. Amma a yayin jawabi, a inda ɗan maulidi suke samun feluwa, ana ce musu Allah, annabi, suna tsoro. Wannan nukuɗar a kiyaye ta sosai, sai an kiyaye ta. Su ɗan maulidi su kafa kwamiti na sanyawa yara da mata su yi shiru, a gaya wa al'umma gaskiya, ba don neman jama'a ko don neman suna ba. Sannan yana daga cikin abin da yake ‘yan maulidi su gane, kada su cakuɗu maza da mata.
Kada a zo a mai da gurin maulidi gurin DJ wanda ba yaban annabi ake ba, sai a kula da wannan. Sannan malamai idan an yi yawa, malami ya dinga takaitawa, kada ga malamai suna jira cikin a danne da ta magana saurara mutu. Sannan a irin wannan yanayi in ka kai wa mutum gayyata, ka ba shi kuɗin mai.
Ƙara lafiya.
Ka ba shi kuɗin mai ko ka ba masa mai. Ba zai yiwu kana Ɗanbatta ko kana Doguwa ko kana Rogo ko kana Gabasawa a wanka da Kano kawai ka kawo aibi ka tafi ba, ko kana wata unguwar da wata kila wanda ka gayyata ko babur ne da shi ko mota ce da shi, kawai ka cilla masa aibi kawai ka ce wani ma waya zai ma.
Ƙara lafiya.
Wai ka zo, to ta ina za ka zo? Kowa ya san yadda transportation ya wahala ne, man ba albarka ce da shi ba. Saboda haka ɗan maulidi wajibi ne in kuna so bai ci malamai dama dama ma da ma yi saboda sirrin da yake cikin yabo za a yi masa kuɗi. Amma ko shan ɗaya rubuci ne zai yi jawabi ba za a ba kuɗi ba. Ba abin da za a ba sai dai a shanye ma jawabi da zakulo da bai ai Allahu akbar a kafa ka tafi santaran. To dole ne ɗan maulidi su dinga biyan kuɗin mai. Yau ni dai da aka yi mun aiki ba kuɗin mai ba. Sannan shekaran jiya man 15,000 ba kai kuka zuba. Ana ga wata malam. Banki ne ni, CBN nake kula da shi. To da haka wanda ya saka kai mun gayyata bai mun kuɗin mai ba. In na zo ba ni mun ban zo mai ba kuwa wallahi. Ala ga wata malam. Da wannan ita ce magana ta gaskiya. Zamani ya riga ya canza. Ba wajibi ba ne dole sai ka gayyato wani da wani da wani da wani. Shi lamarin maulidi kai farin ciki da manzon Allah ko da ma baka tare ba maulidi kai. Wannan shine a taƙaice, a kula da kuɗin mai. Kuma kakka ban yi kai da maulidi su ban yi wallahi ba na so. Kar ka bi ni ka ban a mota na ga kyauta a wannan, amma nan gaba kai kai ya ce ba ka ban kuɗin mai ba. Ka auna nisa na daga Tudun Wada zuwa nan nawa ya kamata a ban ko kuɗin mai. In an bata kai ce da ma kai ma ɗan bata kana ji na saboda mu magana muke duniya gaba ɗaya. Saboda haka mutane ba sa kulawa da haƙƙin malamai gaskiya, masu jawabi kawai da yake suke ba sa kuɗin mai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.